Martanin 'yan Arewa wa Farihat wadda ta ƙalubalanci hukuncin kotu wadda ya yi kalaman ɓatanci akan Annabi. Kamar yadda aka sani, kotu Kano ta yanke wa wani matashi hukuncin kisa. Yadda Farihat Hashim ta ƙalubalanci hukuncin kotu, inda ta yi rubutu mai yawa a shafinta na Twitter, inda tana cewa bai dace ba, kamata a yi masa rubutu da cewa kalamansa bai dace ba. Hakan ya sa aka yi mata comment, inda wasu maganganunta ya burge su, wasu kuma bai burge su ba. Muka duba da kyau, waɗanda ya burge su yawancin 'yan kudancin Najeriya ne, yayin da 'yan arewacin Najeriya suna kushe magananta. Inda muka samu wani na cewa haka Allah ya ce, ki canja addini ki huta kawai, kasancewar ita musulma ce. Hakan kuma wani ya ce duk wanda ya zagi manzon Allah kisa ne hukuncinsa. Ba mu muka faɗa ba, malamai duk sun yaɗa cewa kashe shi za a yi. Problem ɗinki baki nemi ilimi ba ne balle ki san da haka. Sai muka samu wani kuma ya yi magana cikin harshen Turanci. Don't speak on what you do not have knowledge on it. This is an Islamic decision, not FG or HR. Ma'ana, subhanallahi, karki magana akan abin da baki sani ba. Wannan hukuncin musulunci ne, ba na gwamnatin tarayya ba.